لا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kar ku mayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya zanto shine katangar ku dangane da rantsoyi da kuke yi. An tabarru, katangar da za ta hana ku yin aiki na da'a, wa tattaku ko aiki na takawa, wa tuslihu ko kuma katanga da za ta hana ku yin sulhu bainan nasu tsakanin mutane. Ka ce ai na rantse da Allah ba zan ƙara shiga tsakanin wani da wani ba, tun da dai na yi so ɗaya na yi so biyu ba su samu sulhu ba, na rantse ba zan ƙara shiga ba. Kar ka mayar da rantsuwarka ta zanto katanga ta rashin yin sulhu tsakanin mutane. Ko ai na rantse da Allah tun da na baiwa wane aran abu kaza ya salwantar mun karo na biyu ko ya nemi aro ba zan sake bashi ba. Kar ka ce ai na rantse da Allah dan haka na hana ka. A'a, kamata yayi wato ainihin kada rantsuwarka da Allah ta hana ka yin wani aikin alkhairi. Wato an yi wannan dan kada mutane su rantse da Allah su mayar da rantsuwa da Allah ita ce katanga ta hana su yin aikin da'a ko aikin alkhairi ko aiki na takawa. Da haka ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ya ce babu yanda za a yi in rantse da Allah cewa ba zan yi kaza ba, daga baya sai in ga yin wannan abin akwai alkhairi a ciki, to face sai na yi alkhairin idan ya so sai in yi kafarar rantsuwata. Kuma babu yanda za a yi in rantse da Allah cewa sai na yi kaza, daga baya sai in ga cewa yi din kuma akwai sharri a ciki, to face sai na kauce na ƙiyinsa, idan ya so kuma daga baya sai in yi kafarar rantsuwata. Domin kaucewa sharrin akwai lada, yin kafara kuma akwai lada. Da haka idan ka ce na rantse ba zan yi alkhairi ba, sai ka sana ai alkhairi ne, sai ka yi alkhairin, sai ka yi kafarar rantsuwanka. Me ya hasara da kai a ciki? Kar ka mai da rantsuwa ta hana ka yin aikin alkhairi. Shine an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Wato Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne. Sai Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Da dai Ubangiji ta'ala baya riƙar ku bil-laghwi da yasasshen zance fi aymanikum a cikin rantsuwa da kuke yi. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah yana kama ku ne kadai da abin da zukatanku suka yi tsoro wurin sa, abin da zukatanku suka kudurce na rantsuwa shine za a kama ku da shi. Wallahu ghafurun halim. Ubangiji ta'ala ghafur ne mai gafara, sannan kuma halim wato ainihin mai juriya, ta yadda baya gaggawar kama mutane da azaba idan sun yi laifi. A'a, yakan yi musu jinkiri ne ko za su tuba ko za su yi istighfari. Wato kaga a cikin wannan ayar sai aka nuna mana rantsuwa iri da biyu. Rantsuwa ta farko yaminul lagawi, an gane ko? Wannan yaminul lagawi kuma fassara ta sha bamban. Ummu na Aisha kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito takan ce shine kamar wanda ce la wallahi bala wallahi, wallahi zan yi kaza, ai wallahi kaza ba haka ba ne, ana cikin magana. Irin wannan na yawan gudana akan harsunan mu, zuciyar mu bata yi nufin kullun rantsuwa ba, sai dai harsunan mu sun saba su furta abin ya zanto kamar al'adar zance. To irin wannan rantsuwar wallahi kaza ne, sai ya zanto ba haka ba ne ba, a to sai kai kafara, shine yaminul lagawi. Wallahi ba kaza ba ne kaza, sai ya zanto ya zama kaza din, to ba za a ce sai kai kafara ba. Shine la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Waɗansu malamai suka fassara yaminul lagawi cewa shine ka rantse akan abu kana zaton gaske ne, sai daga baya zanto ba gaske ba ne. Ka rantse akan abu kana zaton akwai, sai ya zanto babu shi. Wani ya zo tambaye ka kana ƙofar gidan wane, da Allah wane na cikin gida? Sai ka ce na ciki. Sai haba, ka ce wallahi na ciki, ashe baka sani ba shi kuma ya fita. To sai aka yi sallama sai aka ce ai ya fita, to ba za mu ce sai kai ka fara rantsuwarsa ba, dan yaminul lagawi ne. Tsammani kake yana ciki ka rantse sai zanto baya ciki, tsammani kake baya nan sai aka gan shi, to wannan duk baya zama rantsuwar da za ku yi kafara. Shine ma'anar la yu'akhidukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Nau'in rantsuwa na biyu al-yaminul munaqada, rantsuwa da zuciya ta kullata.
Shine Allah ya isharar ta cewa walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, amma Allah yana kama ku ne da abin da zukatanku suka kulla na rantsuwa. Wannan kai niyyar zaka yi wani abu cewa zan yi abu kaza, wallahi na yi alkawari zan yi abu kaza, sai ya zanto baka yi ba, tunda ka kulla rantsuwa a zuciyarka bisa niyya, kuma sai ya zanto baka yi ba, to dole sai kai kafara. Wallahi ba zan yi ba, sai ya zanto ka zo ka yi, tunda ka kulla rantsuwa a zuciyarka ta ba za ka yi ba, yanzu kuma ka yi, to lalle sai kai kafara. Shine walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Yaya kafara take? Ita Allah ya bayani cikin suratul Ma'ida, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Wato kafarar kenan, mutum zai ciyar da miskinai guda 10, ko ya yi musu tufafi, ko ya yantar da baiwa. Wannan an baka ne bisa ga zaɓi, duk wanda kai cikin ukun nan ya halatta. In kaga dama ka ciyar da miskinai guda 10 abincin yini shikenan. In kaga dama kai musu tufafi da ya iya isa su yi sallah da shi shikenan. In kaga dama ka yantar da bawa mummuni shikenan. Idan mutum baya da ikon yin ɗaya daga cikin wannan, to sai ya azumin kwana 3. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Wanda bai sami ɗaya daga cikin wancan ba, to sai ya azumi na kwana 3. Sai Allah ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Wato wannan shine kafara ta rantsuwa lokacin da kuka rantsuwa. To irin wannan rantsuwa guda biyu, kaga ta farko yaminul lagawi ba ta da laifi, ta biyu ita ba wai laifi take da ita ba, ya halatta ka yi ta, amma idan ka warware ta sai ka yi me? Sai kafara. Sai yamin wanda ake kira al-yaminul ghamus. Yaminul ghamus ka rantse kan ƙarya. Abu ne ya faru jiya ko shekaran jiya, ka rantse da Allah bai faru bayan ya faru, ka rantse da Allah baka je ba wuri bayan ka je, ka rantse da Allah ka je bayan baka je ba, ka rantse da Allah ka ji ka gani bayan ko baka je baka gani ba. To irin wannan ba ta da wata kafara, don kafara ba za ta iya ture zunubinta ba sai tuba. Idan an samu tuba ta gaske ga wanda ya tuba ta gari, to shine mutumin da zai iya kuɓuta. Amma dukkan mutumin da ya mutu yana irin wannan rantsuwa tana da hadari ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata mutum ya kame bakinsa dangane da rantsuwa. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Allah ce lil ladzina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ga waɗanda suka yi rantsuwar ba za su sadu da iyalinsu ba, to wannan za a yi musu jinkiri na watanni guda 4. A da a lokacin jahiliya, Laraba sun kasance suna ladabtar da matansu. Idan mutum matarsa ta yi masa laifi, sai ya rantsa ya ce wallahi ba zan ƙara saduwa da ke ba. Ta yi ta yi sadu da ya riga ya rantse, ya zai zo kuma ya kusance ta yanzu? Idan ya kusance ta, ya warware rantsuwarsa kenan. Wani yakan iyakance lokaci, ya ce daga nan har shekara, wani ya ce daga nan wata kaza, wani daga nan zuwa kwana kaza. To shine Allah ce idan mutum ya rantse ya ce ba zai sadu da iyalinsa ba, to za a yi masa jinkiri na wata 4 ne kadai. An gane ko? Shine tarabbusu arba'ati ashhur, jinkirin wata 4. Idan wata 4 yayi, bawan Allah yaya ka ƙyale mace har wata 4 kuma zaka dora akan wata 4 ba kusance ta ba? Yace ai na riga na rantsa. Yace a ka je kai kafarar rantsuwan ka zo ka sadu da ita, ai matar ka ce. Yace a shi ba zai warware rantsuwarsa ba. Sai ya ce to sake ta. A ni ba zan sake ta ko ba zan yi kafara ba, ina son ta. To ka kusance ta. Ba zan kusance ta ba, dan in na kusance ta kafara ta kama ni. Sai alkali ya matsa masa dole sai ya sake ta. Ka'idan musulunci kenan, tarabbusu arba'ati ashhur. Wato kenan mutum ya halatta ya kaula cewa matarsa wata 1 ko wata 2 ko wata 3 har zuwa wata 4. Wata 4 da kwana 10 ya zama haramun, dan zaka cutar da ita, dan zaka zalunce ta. Ina fata an fahimta. Sati 1 sati 2 duk wannan zaka iya ladabtar da ita. Tunda yana cikin hanyoyi da ake magance matsalolin mata. Wani lokacin an musu wa'azi ba su ji ba, an yi kaza ba su ji ba, shine fahajruhunna fil madaji wadribuhunna. Fahajruhunna fil madaji din kenan, ka kaurace mata wajen kwanciya ba ruwanka da ita. Ga ku a shimfiɗa ɗaya a ɗaki ɗaya, amma ka juya mata baya, duk yadda za ta yi da kai ba ruwanka da ita, har ta dawo ta karkato ta yi ladabi, sannan sai ka faɗa mata kuskuren ta dan kar ta sake nan gaba. Amma sai in ta yi laifi, sannan ba daga yin laifi ba sai in ka yi wa'azi, ka ja ayoyi da hadisai duk an ce ba a yarda da ayoyin naka ba, ba a yarda da hadisan naka ba, to sai ka ɗauki mataki na gaba. To wannan shine ka'idar kenan, tarabbusu arba'ati. Idan har mutum yayi wata 4, to ladabin ya isa haka kuma, dan kar a shiga cikin cutaswa. Ka'idar addini kenan. To amma yanzu nawa nawa ne da zaka ji mata suna kawo koken mazajensu, wani ya shekara ɗaya bai kusanci matarsa ba, Wani yayi shekara 2 babu ruwan shi da ita, wani yayi wata 9, wani yayi wata 7 babu ruwan shi da ita. Wannan kuma zalunci ne. Domin idan ladabtarwa ne, Allah ya ce wata 4 kawai ya baka izini. Duk abin da ta yi maka da laifi sai ka ce saboda laifi kaza da saboda laifi kaza, dan nan gaba karki kuma, in kin kuma shikenan, wa in uttum udna, in kin sake ne ma zan sake abin da sauransu. Tunda manzo Allah ya kaurace matansa har wata 1 sallallahu alaihi wasallam dan ya ladabtar da su, kamar yadda hadisi nuna cikin Sahih Bukhari. To amma mutum ya kai wata 6, ya kai wata 7, wannan kuskure ne, dan kila zai iya jefa mace ita kuma ta je ta shiga fasikanci. Wani kuma ba mai tsoron Allah ba ne, shi da ya kaurace mata din, shi kuma can gurin ya zaga ya samu matar banza a waje. Wannan wace irin kauracewa ce? Kauracewar ka ba ta da amfani kenan. Kauracewar namiji wanda yake na gaske, da ya kaurace mata kawai sai dai ta je na qiyamul laili, da rana ya azumi, da dare ya qiyamul laili. Ta san dai ba ruwan shi da kowa kenan, ko yawo baya zuwa, da an yi nisha ya shigo gida, amma babu ruwan shi da ke har sai kin janye daga laifin da kike ko kin daina. To wannan shine na gaske. Amma kuma ka kaurace mata kuma ka tafi wurin matan banza, kauracewar ka ba ta da amfani kenan. Dan an baka wannan damar ne dan ladatar da ita, yanzu wannan damar kuma ta zama ta cutarwa, kai kuma ka fada cikin zunubi, da haka ba za ka yi amfani da ita ba. Shine tarabbasu arba'ati ashhur. Fa in fa'u, idan sun dawo sun ci gaba da kusantar su, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Wa in azamu talaqa, idan ko sun kudurta saki a cikin zukatansu, to shikenan, fa inna Allaha sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un ne mai ji, sannan kuma alimun, wato masani dangane da abin da suke ciki. Wato dai ya ƴan uwa, baya halatta irin cutar da ake wa mata na a ƙaurace musu har sama da wata 4, wata 6, wata 7, shekara, duk wannan haramun ne kuma zalunci ne. Imamu Malik ya ruwaito wata magana a cikin littafinsa wanda aka karɓo daga Malik ibn Dinar in ban manta ba. Umar dan Khattab wata rana yana yawo cikin garin Madina da daddare dan yaje ina ake koke-koke dangane da gwamnatinsa, laifinsa dan ya gyara. Sai biyo ta wani gida, sai ji wata mace tana rera wani baitin waƙa, tana cewa tatawala hadha al-lailu waswadda wa arraqani alla khalila udaji'uhu tawran wa tawran ka'annama ba da qamaran fi zulmati al-layli hajibu, har zuwa inda tace fa wallahi laula Allah la shay'a ghayruhu la hurrika min hadha as-sariri jawanibu. Tace wannan dare yayi tsawo da yawa, kuma gashi na kasa barci saboda bani da abokin kwanciya, abokin kwanciyar da zai ɗauke min kewa, ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Ta cigaba da bayani, tace wallahi ba dan tsoron Allah ba, ba dan kar in zubar da mutuncin mutunci in mijina ba, wani ya san sirrin mijina, ba dan tsoron Allah ba, da yau gadan nan sai an bashi wahala, sai an jijjiga shi ta ko ina ɗinsa. Da safe sai Umar dan Khattab ya aika ya ce ya je a kira wacce matar wace ce, sai aka je aka bincika, ashe mijinta ya tafi jihadi. Jihadi ita kuma ga sake. Sai Umar dan Khattab ya ce a kirawo Hafsa, yarsa Hafsa matar Annabi. Yace Hafsa, wani tsawon lokaci ne mace za ta iya yi mijinta bai kusance ta ba in tana lafiya kuma bata cutu ba? Sai ta ce wata 4 zuwa wata 6. Sai Umar dan Khattab ya sa doka a cikin gwamnatinsa, duk soja idan an kai shi kan iyaka, an kai shi Bakasi, yayi wata 6 sai a dawo da shi gida. Yayi wata 1 ko ba haka ba, an kai shi Sierra Leone, an kai shi Liberia, sai a dawo da shi gida bayan wata 6 ko bayan wata 4, dan kar matarsa ta shiga cikin wani halin kakanuka yi. Sai yasa wannan ya zanto doka a gwamnatinsa, saboda mata na tsaka tsakiya haka suke, za su iya jurewa ne wata 4 zuwa wata 6. Waɗanda za su iya yi shekara 2, shekara 3, waɗannan ba a awo da su, daban ne, nadirat ne, wan nadiru la hukuma lahu. Waɗanda kuma kullum kullum su ma ba a awo da su, nadirat ne, wan nadir la hukuma lahu. Amma galibin su a wannan ajin suke na tsaka tsakiya, wata 4 zuwa wata 6. To idan Umar dan Khattab yayi wannan ga sojojin yaki, kai kuma wani yaki kake? Ga ka a gida wata shekara 1, shekara 2 babu ruwanka da ita. Kasa akwai zalunci. Ko da yake waɗansu matan suna da laifi, wai Hausawa suka ce duk wanda ya ce bera barawo ne, to ya kamata ya ce daddawa ita ma tana da wari, dan da ba ta yi wari ba ina zai ji ta, ballantana je sato ta, ko ba haka ba? To waɗansu matan su kuma abin da yake jawo musu kazanta, sai su ɗauka tun da an daɗe ana tare ba lallai sai sun yi kwalliya ba, ba lallai sai sun yi wanka ba, ba lallai sai sun yi tsafta ba. To shi kuma idan an daɗe ana tare dole kai da ita kowa sai na yin kwaskwarima. Kwaskwarima ta ado akai akai, ta wanka akai akai, ta gyaggyara ɗaki, ta menene da sauransu, shine zai sa miji ya sha'awar ki. Yanzu nan gurin kwanaki aka yi tambaya a nan gurin wajen tafsiri, Wai wani mutum ne na tare da matarsa sai kuma ya auro wata. To shi al'adar yadda yake a gida, wato ita matarsa ta gida da yake tare da ita ba ta zuwa turakarsa sai ya kirawo ta. Wani lokacin ma an kira ta bata lokaci. Sai ya auro wata ta biyu. Ita wadda aka aure ta ta biyu duk ranar kwananta kafin magariba ta riga ta yi wanka ta yi tsafta. Ana gama cin abinci shayi shi shirya shi kenan sai ta tafi ɗakin miji ba sai ya kira wata ba. Ta yi ado ta tafi, ta yi ado ta tafi, gaba ɗaya sai ta ƙwace gidan, hankalin sai koma kan waccan. Wai sai ita waccan ɗin wadda ita kuma tana nan turmususu da ita ba ta wanka, wai sai take jin haushi. Wai har ma in ta ga waccan ta yi wanka za ta tafi ɗakin miji ta ce Allah ya isa, Allah ya isa. Yo Allah ya san me? Wai shine ita wannan take tambaya hukuncin wannan Allah ya isa za ta kama ta? Na ce yo ai Allah ya isa ba zagin ki ta yi ba, labari ta yi. Allah ya isa mai mulki, ko ba haka ba? Ya isa mai sarauta, ya isa mai saukar da ruwa, ya isa mai saukar da mai fitar da tsirrai, ya isa mai sanya soyayya a zuciyar wani, ya isa mai korar da soyayya a zuciyar. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana.